Alhaji Nasiru Wada Khalil, barka da shigowa.
Hajiya Amina.
Na'am.
Wa alaikum salam, kuma an so mutanen gidan sarki, barka ka dai.
To alhamdulillah. To makon da ya gabata an yi maganganu, kayi mana bayanai dangane da duk abin da ya shafi tambari bakin gwargwado, kuma mun samu saƙonni falfalfal akan wannan tambari, kuma da izinin Allah wannan makon dama kayi alkawarin zaka shigo mana da shi kansa tambarin domin a saka shi a cikin shirin, masu saurare su ji yadda al'amarin yake, kuma insha Allahu za a ji yadda tambarin yake dangane da irin bayanan da kai sala sala, daki daki, filla filla a makon da ya gabata. A yau ka ce za mu dora da Algaita dama tare suke yi.
algaita.
Ko?
Haka ne.
Masha Allah. To mai saurare sai a karkada kunnuwa, ɗauko a littafi da abin rubutu ko kuma a saita wayar salula wadda za a rinka ɗaukar waɗannan bayanai kamar yadda aka saba, saboda wannan madarar ilimi dai ko a aji ne ba samun sa za kai ba, dan baya cikin manhajar koyarwa, amma kuma yana da matuƙar muhimmanci da amfani dangane da abin da ya shafi sanin al'adu da abubuwan da ake a gidan mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
To kin san dalilin da ya sa muka ɗau tambari?
Na'am.
Saboda mun shiga giwar sarki ne. Mun faɗa cewa giwar sarki ta ƙunshi abu tumbin giwar ce. Saboda haka za mu dinga ɗaukan abubuwa a cikinta.
Masha Allah.
To akwai mutanen da suke su ne suke da alhakin duk wani abu na sadarwa na kiɗa ko na waƙa ko na busa, su ne suke da alhakin yinsa.
Alhamdulillah.
Kuma duk waɗannan ɗinnan da na gaya miki suna cikin giwan nan.
Babbar giwa.
Tun daga kan komo wanda suke wa sarkin wannan maharba, sarkin baka kiɗa, zuwa kan na kusa da su masu garaya da suke wa sarkin bori kiɗa, zuwa kiyo baya zuwa kan 'yan bindiga da suke wa sarki kiɗa, har ki dawo lema ki samu tambari, ki samu algaita da sauransu. To da muka tashi sai muka ba su girma guda, muka ɗauka wato sai muka ga cewar a darajar nuna sarauta tambari shine gaba, duk da shugaban masu ƙaho sarkin busa shine babba. To amma na ɗau tambari ne saboda shine mafi yana kusa da sarki, yana da abin hawa na musamman da ake hawa, raƙuma ne ake hawan su kamar yadda muka faɗa baya. To a gefensa wanda suke yin abin shine algaita.
Masha Allah.
Shi kuma a doki yake.
Na ɗauka algaita mace ce. Ita ce algaita dai ko?
A'a, ai shi kansa mai sarautar algaita ake ce masa.
Na'am. Okay, shi kansa algaita sunan shi?
Eh.
To.
A bar busawar Sunanta.
ita ce algaita. Na'am. Masha Allah. To.
Kamar kuge ne ai.
Na'am.
Wani abin kaɗawa ne haka, sunansa kuge. Shi ma mai kaɗawa sunansa kuge.
To, masha Allah. Masha Allah.
Ai a ƙa'ida tsari irin na masarauta ma za ki ga ai mutum ana kiransa da garinsa.
Ana yi. Ga marigayi Malam Aminu Kano.
A'a, ba wannan ba.
Ai to wanne?
Wannan ba kiransa aka yi da garinsa ba. A'a, shi ya laƙaba garinsa sunan garinsa. Misali shi ya biyarin wannan abin.
Na'am. Saboda ƙauna ko kishi?
Saboda tsarin wannan lokacin.
Na'am.
Wannan lokacin mutanen ba su da yawa kuma kowa yana son ya nuna garinsu.
Na'am. Shine dalili.
Yawa, kamar misali Amina Dogarai, wane ne ƙwaru, wane haka.
Kaifa.
Amma to ni ai ba dan abin nan ba ne.
To na ji, na yadda. Na ji Amina Dogarai banda kai.
Yawa, ni a ɗan ɗago aka haife ni.
Eh to sai mu ce Nasiru ɗan ɗago.
Sai ki ce Nasiru ɗan ɗago.
Ba can kake ba, cikin gida kake.
To misali dagaci.
Na'am.
Za ki ji ana kiran dagaci da sunan garinsa. Ce kawo.
Dagacin kawo.
Eh. Haka.
Haka mai unguwa ma ana faɗa ko?
Yawwa.
Unguwar Rodilawa.
Yawwa.
Allah ƙara mai lafiya.
Ma tsarin sarautu yake.
Masha Allah.
Wani zubin abin da ake bugawar ko ake busawar ko ake kaɗawar sai ka ga mutum ya samu
ya hau sunansa. Na'am.
To amma kamar yadda na gaya miki, da tambari da algaita tare ake yin su.
A tare suke, suna bayan sarki. Duk inda dokin algaita yake yana jikin
raƙuman tambari.
Yawwa. To ba ma raƙuman tambari ba, ya fi tsayawa kusa da tsauri.
To, naji.
An tashi tafiyar, tsauri ne a gaba.
Shine na farkon su.
Shine na farkon su. Dan shi ke canja salon. Sai lugarai a tsakiya raƙumansu. Sai nishi a baya.
Ne dam.
Eh.
Dam.
Kika fi so din.
Eh.
To shi algaita yana kusa da tsauri.
Na'am.
Yana aikawa da saƙo, suna aikawa. Saboda dama da tsauri suka fi juya zancen. Tsauri ne ya kamata ya san algaita, algaita ya san tsauri.
Tabbas.
Ya duka wannan. Shine za su yi magana ta yi. Amma ni shi duk yanda aka shi bugun nan guda ɗaya shi ke yi, ƙarfin da yadda ake nema a bugun shine wani abu, shine wahalarsa. Shi kwa lugarai dama ai ƙaramin kiɗa yake bayarwa, inda hannu ya ɗaga to za ka ji lugarai saboda biyu ne ya abin nan.
Ya ɗauka.
Idan nishi yayi, idan tsauri yayi dam, kafin nishi yayi lugare zai ba da wani
ɗan sauti.
Sauti.
Na'am.
Kamar yadda na gaya miki, kuma zai yi yanda zai gaya wa a tsauri cewar to yanzu zaka iya canja, zaka iya komawa kaza.
Tabbas. Tunda duk suna gane
yana daga rage dukan kawai zai yi. Rage saurin tafiyar dukan zai yi.
Saƙon ya
yana din din sai da din din yana yi haka, to shi kuma in ya zango uku zai juya. Saboda haka shi ma algaita yana ji, ya san me aka yi. Sun yi magana da ganga a tsakaninsu, zai kama.
Masha Allah.
To su algaita da su da tamburan ba masarta ba ne. Zaman kansu suke, ba a yin harkar fadanci da su.
To.
Daga baya ne suka zo. Su sai harkar hawa ta taso ake kiransu su zo.
Masha
A da. Amma yanzu misali akwai 'yan algaitar Galadiman Kano, Allah ya ji kansa, Tijjani Hashim.
Amin.
Kin ga yanzu su ne kusan a gidan sarkin.
Masha Allah.
Saboda haka kin ga kenan yanzu suna zuwa su ta busa a abin nan. Shi yasa za ki ga 'yan algaita suna zuwa, masu angwaye in za su yi angwanci su bi.
Ana yi kan gaskiya.
Masu biki su zo su yi musu. Su je gurare ɗaurin aure ne.
Har suna.
Yawwa.
Haka ji suna bi
suna. Su zaman kansu suke.
Shi yasa ashe ni har abin sai bani mamaki, na ɗauka idan naji suna yi sai in ɗauka ko bikin na masarauta ne. Ashe zaman kansu ne yasa kowa zai iya gayyatar su.
zaman kansu Kawai maganar da suke da sarki ce ta musamman
ta daban ce. Na'am.
Kuma in sun je gurin wani ma suka yi mabusar sarki, ai sarkin da suka yaba.
Gaskiya ne, ci gaba ne.
Ba wancan suka mayar sarki ba. Shi na gaya miki sanda duk za su yi busar a ka'ida tun daga ranar waza za su taho nan zauren tamburan su haɗu da 'yan tambari su
Gaskiya ne.
Su yi busa. Shi ma ina da shi, ko yanzu da na taho hanya na yi ƙoƙarin samo shi, na same shi a wajen former Pamsec na CTV.
Masha Allah. Na ji Faruk Umar Usman.
Eh.
Allah ya ƙara
masa ba abin nan ba, in Allah ya yarda sai mu nema a wajen su sai a
Ai muna makwabtaka da shi, ba matsala. Muna makwabtaka da shi sai mu nema.
Ko yanzu ma za mu iya tura text in mun samu an aiko sai kawai a
sai tura sai a dora a ciki.
To Abin da nake faɗi shine su za su suna da yancin neman abinci, komai nasu, su fita ko ina su yi
insha Allah. sai harkokinsu.
Sai harkokin.
Suna da wannan yancin, ba dole
ba ruwansu da zuwa fada.
Sai lokaci yayi.
Sai in hawa ne ya zo. Da 'yan tambura da su wannan Masu algaita.
ɗan algaita.
A wancan satin da muna maganar tambari, mun yi maganar abin da tambarin yake cewa. To wannan ba shine abin da algaita take cewa.
Oh, iri ɗaya suke faɗa? In tambari ya faɗa sai ta maya ita algaita.
Ai tare ma suke faɗa.
Ok, tare suke faɗa.
Ƙwarai kuwa.
To ai ba kai mana ba.
Shine na ce sai mun saka misali in shi ce dam. Din din dam. Zaki ji kuma yana di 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 di. Haka haka zaki ji yana yin. Ma'ana shi ma rhyme ɗin In ji Faransawa.
Tafiya yake tare da na tambaran. Masha Allah.
Tare suke tafiya. Abu ɗaya suke cewa. Suna cewa sarki baƙon dole. Masu duniya. Kuna shagalin.
Masha Allah.
Babban bajimi, babban baƙo.
Kuma dai ya san me suke cewa.
Yadda ya sani. Shine duk da wasu za su ce a wancan karan, dama na faɗa a wancan karan cewar a'a, akwai ma'ana daban-daban kamar yadda muka yi a kan jinjina.
Tabbas.
Akwai la tatajabbar, la tatakabbar, ko innaka abdun lasta bi shay'in. Kai bawa ne, ba kowa bane.
Lalle kuwa.
Girman kai, kar kai jabberanci.
Allah sarki.
To yana faɗar hakan, kuma dai yana faɗar hakan za a iya samun abu ke ki fassara shi haka, ni na fassara shi haka. Ya danganta da wanda sarkin yake son ji, ko ya danganta da ƙarfin imanin wanda ake busawa.
Tabbas haka ne.
Ai an gane.
Wallahi mai saurare kan yana fahimtar me kake cewa.
Saboda haka wannan shine abubuwan da suke gaya wa sarki ranar duk da aka same su, musamman masu algaita za su inda ƙari akan abubuwan da suke faɗa suke ziga sarki da shi, Yawwa, ko suke mai kirari da shi, ko suke mai yabo da shi, to za su yi bayani.
za su yi bayani. Tabbas za su yi, kuma abin zai ƙayatar gaskiya. Za a ji algaita a cikin ɗakin yaɗa shirye-shiryen Guarantee Radio an busa ta kai tsaye.
Yawwa, shi yasa na ce miki to su waɗannan su biyan tare suke abin su, kuma ba sa cikin jerin masartan fada.
Gaskiya ne wannan.
Zan da miki wannan wurin.
Insha Allah.
Zancen masarauta.
To.
Akwai algaita ta su Datti, magajin algaita.
Sunansa kenan.
Magajin ana nufin sarki.
To.
Shugaba. To shi mutanen Gwaram ne.
To.
Sun yi wata dama abubuwa suke faɗa daban-daban.
A tsohuwar Kano ta da kenan. Wanda yanzu Gwaram ai tana Jigawa ko?
Tana Jigawa. Ko a Jigawa ma can ƙarshe.
Can ƙarshe fa gaskiya. Sun luluka.
To suna yin wata algaita da suke cewa sukuku baka ka Jatau.
Na'am.
Mashin da wuta Jatau. Sukukun baka ka Jatau, mashin da wuta Jatau.
Masha Allah.
Ai sarki shine Jatau din.
To ita kalmar Jatau mece ce?
Sarki take nufi.
Tana nufin
A wani program mun yi magana na ce miki Jatau tana nufin ma wani kawai mutum. Misali Shata ya amfani da ita. Ice na ce kai hankali Jatau dan da fari biyar sai ya kada.
Wajibi ka faɗa.
Sai walin Kano ma.
Ka faɗa a hawa. Sanda muka yi hawa.
To amma Jatau ɗin da ake nufi a nan sarkin ake nufi.
Shi kansa.
Shi kansa. Shi ne Jatau ɗin. Shi su kuku baka kaɗan yanayin tafiyarsa ne da girman darin giwar.
Giwar.
Faɗinta shi ne za ta yi ba kaka.
Su kuku ba kaka.
Kuma tahowar da ake yi, tunda na gaya miki ba wanda yake giwar sarki da baya da linzami.
Gaskiya ne.
Ya iya tara dokewar shi. To shi wannan tafiyar da ake a hankali ana matsowa kaman
Kama ana murɗunowa abu.
Shine su kuku. Shine yace sukukun bakaka Jatau.
Masha
Yace mashin da wuta.
Aku ka san
Ma'ana ba so kakka kaɗai zai ba, sai ya ƙona ka.
Sai ya ƙona.
Azabar ta kai.
Azabar ta kai. Ga mashi. Ga wuta.
To ai haka ake zaga sarakuna.
Ai Allah ya ƙara musu martaba.
So da haka yana cewa idan mai saƙo bai daina ba, mai horon ba zai fasa ba.
Tabbas in ka jiƙe gudu sa gudu ne zai zo ba.
Haka yake faɗa da algaitar.
Masha Allah.
Zamanin sarkin Kano Muhammadu Sanusi.
Na biyu ko na ɗaya?
Na ɗaya.
Na'am. Allah ya gafarta masa.
Abba aka ba da yancin kai, a zamanin sa aka ba da yancin kai ko?
1960.
Ko da 59.
A ba da 60 ba ne?
Ya danganta da yadda kika ɗauki me yancin kai.
A to ba independent.
Su Sardauna shi suka fara suka karɓi gwamnati.
A abinda dai ake koyarwa a makaranta.
A wai
1960 dai ake cewa.
Da na yadda. To amma mu ai ba zancen abin da aka koyar a makaranta muke ba.
Zancen tambari
Ina yi miki zancen process na independence din.
Na'am.
Duk zaɓuɓɓukan a 1960 aka yi su?
Sai dai in an koma tarihi kuma ka ce shi ba kaga shi kake yi ba.
Ma'ajiye
Kai al'ada kake yi da masarauta.
To an samu jiniya da ake wa shugabannin gwamnati, ana yi musu jiniya. To shi kuma Sunusi na ɗaya sai ya fitar da tasa jiniyar
ta daban. Masha Allah.
Wannan algaitar ta mutanen Gwaran ita aka ɗauko, akwai canja ta cikin mota, garmaho ce. Garmaho da ita ake playing, ake sa cassette. Irin motocin information ɗin nan ina jin da su ake yi. Daga baya zamana motar da yaran sarki suke ciki
ta ita ake yawo. Mai buɗaɗɗen bayan nan? Okay.
Akwai yanzu ban fiye ganin da yake ba zama nake ba, amma dai akwai a moto, a convoy ɗin a ciki take.
Cikin tawaga ayarin mai martaba.
Bayan jiniya akwai jiniya, akwai kuma wannan waƙar tana tafiya.
Tana tashi.
Saboda haka in sarki ya taho ka ji jiniya da wannan algaitar ta mutanen Gwaram da ita kake gani tun daga lokacin da sarkin Kano Sunusi na ɗaya sunnan ta sata har zuwa yau yanzu ana amfani da ita a Kano.
Masha Allah. An yi babban dashe.
Yawancin masu algaitar za ki ga ko ba tambari ma suna da ganga.
To.
Akwai ganga da suke abin Suke kaɗawa.
suke kaɗawa?
Sannan akwai algaitar, sannan kuma za su ba da waƙa. Shi yasa aka san me suke cewa.
Masha Allah, tunda suna furtawa.
Saboda haka duk abin da suka faɗa da algaitar zai haɗu da wannan gangar. Kamar yadda na sarkin an zo algaitar za ta haɗu da tambari, to a giwar sarkin ma akwai gangar da take haɗuwa da su.
Masha Allah, sai su ba da amo mai kyau.
Kamar yadda na gaya miki, haɗaka ce, wato wani ƙulli sarƙaƙiya ce. ‘'Ya'yan gadon da suke ciki su suka santa.
Wajibi.
Gangar da take tare da sarkin busa su ma suna haɗewa
da ita.
Saboda haka wannan ya nuna miki cewar algaita tana iya cewa ko menene.
Kamar yadda tambari yake faɗa.
Yawwa. Galadiman Kano Tijjani Hashim, Allah ya ji kansa.
Amin.
Aikin ga kowa da ya ji in ya zo lokacin, musamman lokacin fadancin dare, shi muka fi gani. Da 'yan algaitarsa muke ganewa.
Masha Allah.
Lokacin mata an mata so daga tafsiri har sun gane ne wannan algaitar take cewa. Sai su dinga bi.
Suna bibiya. Masha Allah. Abin ya ƙara armashi.
Galadima hane ne haka.
Masha Allah.
Tun Galadima sani ma ana yin wannan waƙar na tuna ana yin wannan kira. Amma dai na Galadiman Kano Tijjani Hashim sun fi zama prominent da kuma waƙa su wanda yanzu su ne suke dabdala a gidan sarki.
Masha Allah.
To kamar yadda na gaya miki, waɗannan biyun duka ba cikin masarta suke.
Zaman kansu suke.
Zaman kansu suke. Akwai na ukunsu a giwar.
To.
Da baya cikin masarta.
Wane ne?
Shi kuma amma yana da mukami a fada.
To.
Su waɗannan ba su da shi, ba su da
zaman kansa suke yi, amma shi
kawai zuwa suke wani ma ba su ne ba, dole suna da sana'a su komai da komai da za su kuma dama a tsari ma irin na da koma waye ma a gidan sarkin ma yana da wata sana'a.
Wajibi, ba a zama kara
ba a zama haka. Ko yana kiwo ko yana noma.
Wajibi.
Ko yana ɗinki.
Ɗinki fa. Ko na kayan doki ko na tufafi Gaskiya ne wannan.
ko na sawa. Haka dai da tsarin yake.
Gaskiya ne.
To yanzu ne kuma mutane watakila suke tsayawa da sana'a ɗaya wanda wannan rashin wayo ne, to dole ku a ringa samun matsala.
Gaskiya. Kuma bai dace a yi haka ɗin ba.
Amma da za su ga
ba zaman banza.
Daga malaman zuwa masartan. Su maroƙi shi ake cewa masarci a gidan sarki.
Haka ka ce mana.
Zuwa hatta sarkin kansa yana da sana'a.
Au, shi ma yana da sana'a? Karatu yake biyawa?
A'a, ya danganta da abin da ya iya.
Amma dai
ko sarkin Kano Alhaji ai yana ɗinkin kafar wando.
me Haba.
Haka aka ce min, sai dai na manta yana yi.
Masha Allah.
Ina jin ko ragonsa na layyama na sallah da wannan kuɗin yake siya ne.
Allahu akbar.
Ba da albashinsa ba.
Wanda ya sana'anta da hannunsa. Allah sarki.
Akwai abin da aka ce yana yi.
Bayan Allah. Allah ya gafarta musu.
Ƙwarai kuwa. Wannan na tabbatar da haka. Sai dai in na yi kuskuren faɗin abin da yake yi, in wani ya ji sai ya gyara mana. Amma dai yana yin sana'a da take kawo masa kuɗi kuma yi wani abu da shi.
Alhamdulillah.
Na abin nan. Saboda ba a zama haka.
Ba a yi. Kuma da zamani ya zo kaga shi mai martaba ai ana cewa akwai abubuwan da suka shafi a ce shiya, an haɗa shiya da waye da waye, an yi kamfani.
Duk wannan Personal life ɗinsu ne, amma dai suna yi. Suna da sana'a.
Suna yi. Sana'a ce ai, wai na ga ita ma ba kasuwanci ba ne.
Ba sa rasa sana'a, eh.
abin yi. To kaga na ƙasa kuma ai dole ya koya shi ma.
Kin san yanzu zamani ne da ba a faɗar doguwar sana'a saboda yanayi.
Eh, na tsaro.
Eh.
To Allah ya gafarta musu. Kuma sun bar baya mai kyau, tunda koyarwa ce, kana kallon mai martaba sarki yayi sana'a, kai waye da ba za ka yi ba?
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.